Ma sauraro, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa. Muhammad Tijani Hassan ne ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirinmu na yamma, zango na uku kana na ƙarshe na yaɗa shirye-shiryen DW kai tsaye daga nan birnin Bonn. A cikin shirin na yanzu, bayan an sha labaran duniya, za a ji yadda shugaban gwamnatin Jamus ya kammala ziyara a Najeriya da Ghana da nufin ƙarfafa tasirin ƙasarsa a ƙasashen nahiyar Afirka. A jamhuriyar Nijar kwa, watanni 3 bayan jinginar da ayyukan jam'iyyun siyasa biyo bayan juyin mulki, 'yan ƙasar na zargin wasu 'yan siyasa da yin angulu da kan zabo, inda suke canza sheƙa zuwa ƙungiyoyin farar hula don neman yin tasiri a tafiyar mulkin riƙon ƙwarya, ta yadda za su yi sharar fage ga jam'iyyunsu kafin a tafi zaɓe. Idan aka biyo mu, za a ji ƙarin bayani kan wannan batu, wanda shine ma zai kasance jigon rahotannin namu na wannan yammaci. Sannan a Ghana kuwa, 'yan jarida ne ke fuskantar barazana ta kai musu hare-hare da kuma satar su, lamarin da ake bayyanawa a matsayin toye 'yancin faɗar albarkacin baki. Akwai kuma ƙarin wasu batutuwa bayan Usman Shehu Usman ya fara da sanar da mu halin da duniya ta wuni.
DW labarun duniya.
Ƙasar Ghana ta buƙaci tallafin Jamus don yaƙar ta'addanci a yammacin Afirka. Ƙasar Saudi Arabiya bisa ga dukkan alamu ita ce za ta karɓi gasar ƙwallon ƙafa ta 2034. 'Yan tawaye a Mali sun ƙwace sansanin Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙasar Ghana ta buƙaci tallafin ƙasar Jamus don magance yaɗuwar 'yan ta'adda a yammacin Afirka. Shugaban ƙasar ta Jamus Nana Akufo-Addo ya yi wannan kiran yayin da yake ganawa da shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz, wanda ke ziyara a ƙasar ta Ghana. Akufo-Addo ya ce ayyukan ta'addanci na zaman babbar barazana a yammacin Afirka, inda 'yan jihadi suka bazu a yankin Sahel baki ɗayansa. Shugaban ƙasar ta Ghana ya ƙara da cewa a baya ƙasar Mali ce kawai ke da matsala mafi girma da ta'addanci, amma yanzu sannu a hankali ayyukan ta'addanci na neman zama babbar barazana a yammacin Afirka baki ɗayansa. Ya kuma kwatanta ƙasar Jamus a matsayin babbar ƙawa a fannin tsaro, don haka ma Akufo-Addo ya ce yana fatan Jamus za ta ba da tallafin kayan soja, musamman ma a ɓangaren leƙen asiri. Ƙasar Ghana dai ita ce ta ƙarshe a ziyarar kwanaki 3 da shugaban gwamnatin Jamus ya kai a yammacin Afirka, inda ya fara da tarayyar Najeriya. A wani lamarin da ya shafi Jamus da Afirka, shugaban ƙasar ta Jamus Frank Walter Steinmeier ya bayyana cewa yanzu lokaci ne da ya kamata Jamus ta fuskanci gaskiya a ƙasashen da ta yi wa mummunan mulkin mallaka. Shugaban ƙasar ta Jamus na magana ne shi ma a ziyarar da yake yi a Tanzania, inda ya ce lokaci ne da ya kamata Jamus ta fuskanci baƙin zamani na mulkin mallaka da ta yi, kuma a shirye ƙasar take don mayarwa ƙasashen Afirka kayayyakin tarihi waɗanda Turawa Jamusawa na mulkin mallaka suka sato. Ƙasashen Tanzania, Burundi da Rwanda su ne tsohuwar Jamus ta gabacin Afirka, inda aka yi kisan tsakanin mutane 200,000 zuwa mutane 300,000 a 'yan shekarun da suka kasance biyu, wato tsakanin shekarar 1905 zuwa 1907. Lokacin da waɗanda suka tayar da ƙayar baya ne 'yan fafitikar ƙwatar 'yanci aka yi ta azabtarwa. A cewar shugaban ƙasar ta Jamus, yanzu lokaci ne da ya kamata Jamus ta fuskanci gaskiya, kuma a yanzu fiye da shekaru 20 Jamus ta fara tattaunawa kan batun baƙin mulki da ta yi, domin ta yi ƙoƙarin sassauta zukatan waɗanda aka yi wa mulkin mallaka. 'Yan tawaye na Abzinawa a Mali sun ƙwace wani sansanin Majalisar Ɗinkin Duniya. A cewar 'yan tawayen da ke neman ɓallewa daga Mali, sun kame sansanin dakarun MINUSMA na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kusa da birnin Kidal. Wani jami'in gwamnati a yankin wanda ya nemi a sakaye sunansa ya tabbatar da cewa lallai kam 'yan tawayen Azbinawa suna zaune a wannan sansani.
Dama dai sansanin na dakarun kiyaye zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ne waɗanda ke amfani da shi kafin su janye daga ciki 'yan kwanakin bayan nan biyo bayan sallamarsu da gwamnatin Mali ta yi. A watannin baya-bayan nan dai ƙungiyar Azbinawa masu neman ɓallewa sun zafafa hare-hare kan dakarun gwamnatin Mali. Kusan ba makawa ƙasar Saudi Arabiya ce za ta karɓi bakoncin gasar cin kofin ƙwallon ƙafan duniya a shekara ta 2034. Wata sanarwa da hukumar ƙwallon ƙafan duniya wato FIFA ta fitar a wannan Talata ta ce kawo yanzu Saudi Arabiya ita ce ɗaya tilo take takarar gasar ƙwallon ƙafan ta 2034. Yanzu dai abin da ya rage kawai shine a hukumance FIFA ta tabbatar wa Saudiyan, wanda kuma za a yi hakan a ƙarshen bana muddin Saudi Arabiya ta cika dukkan ƙa'idojin wuraren wasanni da ake buƙata. Wato dai Saudiya za ta karɓi gasar daga ƙasashe uku wanda za a yi a lokaci guda na nahiyoyi uku, waɗanda suka kasance Morocco, Spain da Portugal, kuma za a yi wasanni uku a kudancin Amurka. Wannan dai zai gudana ne a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na 2030. Masaurarinmu, labaran zagayen farko kenan, barin haɗa ku da Tijani.
An gaishe ka Usman Shehu Usman da ka fassara ka kuma karanto mana labaran daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
Nan gaba kaɗan a cikin harkokin namu na yau za mu leƙa Najeriya, inda ƙungiyar bincike da horaswa a fannin kiwo ta bullo da wasu dabaru don shayo kan matsalolin da wato da mako ma bayan don wato shayo kan matsaloli da mako ma bayan da sana'ar kiwo da noma ke fuskanta sakamakon rashin tsaro da ayyukan barayin shanu da kuma masu garkuwa da jama'a. A kamar kuwa za a ji yadda sauyi ko kuma ɗumamar yanayi ya tilasta wa mutane da dama a yankin arewa mai nisa ta ƙasar ƙauracewa gidajensu. Akwai kuma ƙarin wasu batutuwa, sannan a fagen shirye-shirye kwa muna tafa da shirin ciniki da masana'antu da kuma duniya mai yayi. Kafin daga bisani makaranto ra'ayoyinku kan waɗannan rahotanni da za mu kawo maku, farawa da batun hulɗar ƙasa da ƙasa. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya kammala ziyarar aiki ta kwanaki 2 a ƙasashen Najeriya da Ghana, inda a yayin ziyarar tasa ya buƙaci ƙarfafa tasirin Jamus ɗin a ƙasashen nahiyar Afirka. Ko da yake ma dai ziyarar tasa ta fi mayar da hankali ne kan batun hulɗar tattalin arziki da kuma batun baƙin haure, har ma kuma da ƙarfafa gwiwar 'yan kasuwar Jamus su zuba jari a ƙasashen biyu da ke yammacin Afirka. Latifa Mustapha Jafar ta haɗa mana rahoto bayan wannan ziyara.
Tun da fara dai shugaban gwamnatin Jamus ɗin Olaf Scholz ya fara yada zango ne a Najeriya a ziyarar tasa da ya kai a ƙasashen yankin kudu da Saharar Afirka. Ziyararsa ta uku kenan a nahiyar Afirka cikin shekaru 2, inda a wannan karan ya fi mayar da hankali kan batun dangantakar tattalin arziki. Ziyarar kuma na zuwa ne a daidai lokacin da Najeriya ke fama da masassarar tattalin arziki tare da neman hanyoyin da za ta yi zabarin masu zuba jari, musamman a fannin haƙar ma'adinai da ya kwashe shekaru yana fuskantar rashin ci gaba. Scholz ya jaddada aniyar Jamus ta zuba jari a ƙasa mafi girman tattalin arziki a nahiyar Afirka. A cewarsa,
One of the main aspects for cooperation
guda daga cikin abubuwan da ke da muhimmanci a haɗakar shine bunƙasar tattalin arziki ta hanyar amfani da damarmakin tattalin arzikin da ake da su a ƙasar ku. Kamar yadda aka bayyana, akwai damarmaki ba wai kawai a fannin iskar gas da man fetur da ƙasar ta yi fice a kai ba, har ma da hanyoyin yadda ya kamata ya amfani da damarmakin.
For better using the capacities.
A nasa ɓangaren, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi amannar cewa Jamus za ta tallafa wa Najeriya wajen fitar da makamashinta zuwa Turai bayan da ya gana da shugaban ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamman ECOWAS ko yawo. Kana shugaban Najeriya wato Tinubu, shugaban gwamnatin Jamus ɗin Scholz ya zarce ƙasar Ghana, inda ya gana da shugaba Nana Akufo Addo. Yayin ganawar tasu a nan ma sun tattauna batun bunƙasa hulɗar tattalin arziki da makamashi da aikin gona da kuma fasahar zamani.
Sai dai abin da ya fi ɗaukar hankali a ziyarar ta Scholz a Ghana shine ganawar da ya da wasu ɗaliban jami'a da ta mayar da hankali kan makomar Afirka da kuma dalilan da ya sanya matasan Afirka ke zaman makullin ci gaban nahiyar. Guda daga cikin ɗaliban, Valeria Akon, na cewa:
As we keep discussing this future of Africa, I'd like
Kamar yadda muke ci gaba da tattauna makomar Afirka, ina son in ja hankalin Jamus kan rawar da za ta taka a ciki. Gwamnatocin ƙasashen ƙetare kan manta cewa tuni nahiyar ke neman mafita daga tushe. Ba ma buƙatar ceto daga ƙasashen yamma. Tuni muna da tunaninnika kan nahiyar da ya kamata a inganta a kuma ba su damar wanzuwa.
Given the stage and opportunity to flourish.
Da yake mayar da martani, shugaban gwamnatin Jamus ɗin Olaf Scholz ya nunar da cewa:
My view is that the most
A mahangata, abu mafi muhimmanci a wannan batu shine damar aiwatar da gyaran da kanku da damarmaki da ƙwarewar da kuma matakan da kuke bi a Afirka za ku iya yi da kanku, kuma ina ganin wannan abu ne da ya kamata a bayyana.
I think this is something that should be mentioned.
Sai dai a nasa ra'ayin, mai sharhi kan al'amuran ƙasa da ƙasa Paul Ejime, Jamus za ta fi cin moriyar ziyarar ta Scholz a ƙasashen biyu, yana mai cewa:
No country in the north will just go.
Babu wata ƙasa a duniya ta arewa da za ta tashi ta watsar da kuɗinta a kudanci, saboda zuba jari na wanzuwa ne sakamakon daidaito da kuma muradai. Yana bin riba, saboda in babu ribar da zaka ci ta hanyar jarin da ka zuba, to babu amfanin zuwa wajen.
Investment were not there. You shouldn't go there.
Shugaban gwamnatin Jamus ɗin Olaf Scholz ya kuma shiga taron tattaunawa kan batun tsaro a Accra, fadar gwamnatin Ghana, kafin ya koma gida Jamus.
Rahoton Latifa Mustapha Ja'afar kenan. Yanzu kuma bari mu je ga jigon rahotannin namu na wannan yammaci. A jamhuriyar Nijar, watanni 3 bayan juyin mulki da kuma jinginar da ayyukan jam'iyyun siyasa, wasu 'yan ƙasar sun zargi wasu 'yan siyasa da canza sheƙa zuwa ƙungiyoyin farar hula da suke neman yin tasiri a tafiyar mulkin riƙon ƙwarya ta yadda za su yi sharar fage ga jam'iyyunsu kafin tafiya zaɓe. Sai dai a yayin da wasu 'yan farar hular ke nisanta kansu da siyasa, wasu kwana cewa ba laifi ba ne wato su yi siyasa da sunan ƙungiyoyin fararen hula. Wakilinmu da ke Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya duba mana wannan batu da ke ɗaukar hankali a jamhuriyar Nijar ɗin, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Tun dai washe garin juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata ne, bayan da hukumar CNSP ta sanar da dakatar da ayyukan jam'iyyun siyasar ƙasar, aka fara samun yaduwar ƙungiyoyin farar hula da suka fito suna kawo goyon baya ga sojojin da suka yi juyin mulkin. Sannan a hankali ma wasu daga cikin waɗannan 'yan farar hula sun yi tasiri sosai ga hukumar mulkin sojan ta riƙon ƙwarya ta CNSP, wacce ke aiki da shawarwarinsu wajen ɗaukar matakai da dama. To sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ganin akasarin waɗannan 'yan farar hula ainihin su 'yan siyasa ne da ke fakewa a yanzu da inuwar farar hula domin ci gaba da tasiri wajen shata manufofin mulkin riƙon ƙwarya da ma gyara ma jam'iyyarsu fagen lashe zaɓe a zaɓukan masu zuwa. Malam Rafi'u Habibu mai lakabin Abba, wani mazaunin birnin Yamai, na daga cikin masu irin wannan nazari.
Yau a ƙasar Nijar kowa ya san 'yan ƙungiyoyin farar hula mafi akasarinsu angulu ce da kan zabo. Saboda kamar in ka ɗauki Bana Ibrahim, wanda kowa ya san da kakaki ne na jam'iyyar Lumana. Kamar in ka ɗauki irin su TSA, irin su Sidibé, kowa ya san su 'yan jam'iyyar PNDS Tarayya ne. Cikin su babu wanda bai riƙe mukami na siyasa ba. Idan su za su ɗauki mataki kwakwara ba, za ta yi a bar Nijar cikin wani rudani can daban.
Sabon kawancen ƙungiyoyin farar hula na Dynamic Citoyen na daga cikin kawancen ƙungiyoyin farar hula da ake zargi da taka rawa da bazar jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya. To sai dai Malam Lawal Sallau Tsayebu na wannan kawance ya ce a demokrasiya ba laifi ba ne ƙungiyoyin farar hula su iya yin siyasa.
Ai wannan zance da ake yi cece kuce ne na ƙasar Nijar. Ai dai ita ƙungiya in dai mutum ya ƙera ta, aƙidar ta ta tahiyar da al'umma ce, to ƙungiya ta siyasa ce. In ka diba a Amurka, manyan ƙungiyoyi na 'yan hula, NDI koko NED, yo ai duk foundation ne na siyasa, akwai na Democrat, akwai na Republican, kuma an san da 'yan siyasa ne.
Ƙungiyoyi irin su Debout Citoyen ko Mouvement Patriotique pour la Souveraineté, waɗanda ke a sahun gaban goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki, na daga cikin ƙungiyoyin da su ma ake zargi da taka rawa da bazar jam'iyyar Lumana Afirka ta Malam Hama Amadu a cikin wannan tafiya ta mulkin riƙon ƙwarya. To sai dai Malam Sumaila Muhammadu na ƙungiyar ta Debout Citoyen ya nisanta kansa da wannan zargi, amma ya tabbatar da waɗansu daga cikinsu da ke da manufa ta siyasa.
Akwai waɗanda an san da ba su taɓa samun alaƙa da 'yan siyasa ba, kuma akwai waɗanda 'yan siyasa ne an san su, kuma wasu ba 'yan siyasa ba ne mai suna aiki tare da 'yan siyasa. Abu ne wanda kowa ya sani cikin ƙasar Nijar. Amma ga wagga tahiya da ake ciki, mu 'yan horar hula ne, kuma duk abin da muke yi da sunan horar hula muke yin shi, ba mu da alaƙa da wani ɗan siyasa. Amma wannan tahiya haraka ce ta ƙasa.
Yanzu dai 'yan ƙasa sun zira ido su ga rawar da waɗannan ƙungiyoyin farar hula da wasu 'yan Nijar ke kallo a matsayin masu zane za su ci gaba da takawa a mulkin riƙon ƙwarya, da ma kuma yadda makomarsu za ta kasance a lokacin da za a buga kugen siyasa a ƙarshen mulkin riƙon ƙwarya a ƙasar ta Nijar. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To dangane da wannan dambarwa ta siyasa a jamhuriyar Nijar ɗin, daga nan Bonn na tuntuɓi Dr. Seidik Abba, ɗan jarida kuma mai sharhi kan harkokin siyasa da tsaro da ke ƙasar Faransa. Na kuma fara da tambayarsa ko kaka yake kallon wannan zargi da ake yi wa 'yan siyasan na Nijar da ma tasirin wannan kura da fatar akuya da wato ka iya yi kan makomar siyasar ƙasar.
Wannan zargi ba sabo ne. Abin da ya sa ya ƙaru kuma ya zama babba haka, saboda tun da aka yi juyin mulki an tsaye da yin siyasa. Ba a iya hutawa a yi magana a sunan siyasa, kenan sai mutum da yawa ya mai da kanshi kaman shi wani faran fula ne. Ɓoye sauni ai, a fito a yi ce an koma farar fula. Amma ka san irin wannan dabara raguwa ce, saboda kowa ya san wane ne ɗan siyasa. Ɗan siyasa sananne in ya fito ya ce ya zama farar fula ma, mutane za su gane shi kuma ba za su yarda abin da ya faɗi. Amma tsaye da yin siyasa wannan shine ya kawo irin wannan abu. In ana so a juya shi, lalle sai an yi nazari yaya ake iya maido yin siyasa akan ana cikin juyin mulki.
Wasu na cewa wato ƙungiyoyin hararen hula na murɗa ita gwamnatin mulkin soja ta jamhuriyar Nijar. A ɗaya gefe kuma ana zargin tsohon firaminista Malam Hama Amadu shi ma da ya koma gida Nijar, yayin da shi ma a ɗaya ɓangare tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isu na taka rawa a game da yadda ake tafiyar da al'amura a wannan lokaci. Shin kun lura da hakan?
Babu tabbat a ce haka, amma da yake ka san dole ne kamar in zaka tafi farauta sai ka shirya karanka. Kenan wanda suke gobe za su yi siyasa kuma gobe za su yi takara ba sabon abu ba ne, kowa ya je wajen sojoji ya samu goyon bayan su, amma ba mu da tabbat cewa lalle ga wani ya yi, ga wani ya yi haka, amma akwai alama. Ba mamaki ba ne suna ma sojoji, ana iya ta kamar barbara ne ma, saboda kuma gobe in za a yi wani abu a tuna da su. Wannan duka lissahi ne, lissahi ko ka san yana cikin siyasa ita da kanta.
To Dakta, wani tasiri wannan kura da fatar akuya da 'yan siyasa ke yi kan iya yi kan makomar siyasa a Nijar, musamman ma zaɓukan da ƙasar za ta iya shiryawa nan zuwa gaba?
Ya kamata a san tunda juyin mulki yanzu lokacin da demokradiyya ta shiga ma, wannan juyin mulki shine na huɗu da aka yi. Kowane juyin mulki aka yi ba a samo magungunan darurar da take tare da siyasa, saboda darura da yawa ke da kwai tare da siyasa a Nijar. Ya kamata a yi nazari, a ɗauki lokaci a ga wasu darurori a hana su. Kaga siyasa Nijar ta zama kaman wani neman kuɗi. Mutane da yawa sai su shiga siyasa don su samu makami, kan su zama minista, su zama babban ma'aikaci don su yi arziki. Kuma ƙungiyoyin siyasa su ma sun zama wani abu, sai ka kai goyon baya a baka wani posta na minista ko wasu abubuwa. To wannan duka ya kamata a yi nazari, a samu maganin darurorin siyasar Nijar in ana so gobe kar a shiga kuma wata darura irin wanda ta same mu bayan an shiga siyasa aka yi juyin mulki har guda huɗu.
Dakta, wannan al'amari ya haifar da rudani a game da wane ne ma ke wato tuka ita jamhuriyar Nijar din tun bayan lokacin da aka yi juyin mulki. Shin wani kandagarki ya kamata ita majalisar CSP ta yi muddin ana so idan an dawo da ƙasa kan tafarkin dimokuraɗiyya kada a samu abin da ka bayyana a baya?
To, shugaban CNSP shine shugaban ƙasa. Ya kamata komi a fito a gani shine shugaban ƙasa, kuma wani hanya suka jera, wani hanya ake bi.
Kaga an ce za a yi taron 'yan ƙasa saboda a san nawa shekara za ta yi, tun watan August aka faɗi wannan taro, har yau ba a yi shi ba. An ce za a sa ƙungiya wadda za ta yi bincike kan wanda suka yi arziki ba akan gaskiya ba. Har yanzu ba a sa ƙungiyar ba, amma huɗu za sa ta. To ya kamata kamar wannan a yi gaba a yi baya a yi gaba a yi baya nan yana kawo ruɗiya, kuma ya kamata sai NSP da kanshi ya fito ya faɗi ga abin da ƙasa ta sa gaba.
Dr. Seidik Abba kenan, ɗan jarida kuma mai sharhi kan harkokin siyasa da tsaro da ke ƙasar Faransa, a hirar da ta sada mu da shi, kuma ƙarshen jigon rahotannin namu na wannan yammaci kenan. To idan muka nufi tarayyar Najeriya, ƙungiyar bincike da horaswa a fannin kiwo ta ƙasar ta haɗa kai da wasu ƙungiyoyin makiyaya domin ɓullo da wasu dabaru da za su taimaka wajen shayo kan matsalolin da ke fuskantar makiyaya a ƙasar, musamman ma koma bayan da sana'ar kiwo da noma ke fuskanta sakamakon rashin tsaro da ayyukan masu satar shanu da kuma 'yan garkuwa da mutane. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan dai wani sabon yunkuri ne na ceto harkar kiwon dabbobi kama daga shanu, awaki, tumaki da maraƙumma, wacce matsalolin rashin tsaro suka jefa ɗaukacin harka a cikin mawuyacin hali a tarayyar Najeriya da ma wasu ƙasashen makwabta. Matsalar da sannu a hankali ta yi naso zuwa ga harkar noma da ya sa Najeriya fuskantar barazanar yunwa a wannan shekarar. To ko me ya ɗauki hankalinsu suka fara wannan yunkuri a yanzu? Dr. Kabir Dasuki shine shugaban hukumar gudanarwa na cibiyar bincike da nazarin harkan kiwo a Najeriya.
Kasan Najeriya akwai ƙalubale ƙwarai da gaske da ya danganci wannan harkar kiwo. Kuma ga abin ya zo ya taɓarɓare har ya koma sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda abin ya koma wani gefe na harkar terrorism ɗin da sauransu, ta'addanci. To wannan abin ne kawai ya ƙara ɗauka hankalinmu. Za mu riƙa ba da horo kala-kala akan abubuwa da yawa. Bayan haka ma mun fara magana da Oman da Qatar da Saudi Arabia akan kai musu abin nan har dai lokutan sallah.
Akwai dai ƙungiyar Miyetti Allah da ke cikin wannan shiri na ceto harkar kiwo da cibiyar ta fara. Alhaji Baba Usman Ngelzarma shine shugaban ƙungiyar Miyetti Allah ta Najeriya.
Ai a kullum idan wani ci gaba ya zo irin wannan, balle musamman a cikin wannan lokaci da ake ciki wanda Bafulatani makiyayi da yake faɗin tarayyar Najeriya yake cikin halin kakani kan yi. Duk wani harka irin wannan na ci gaba idan ya zo, ai ba mu da wani tunani illa mu karɓe shi, mu rungume shi da hannu biyu, mu shiga ciki, mu ga ta yaya ne shin zai taimakawa Fulani makiyaya don fito da su daga hali na kakanikan yi da suke ciki. Don haka wannan shiri muna maraba da shi. Tsarin da suka ɗauko ya zama na tsari ne wanda zai ci gaba da tafiya, ba tsari ne wanda za a fara shi a jingina shi kamar yadda ya faru da tsarurruka na baya ba.
To sai dai ga Awwal Abubakar Gwamna, mataimakin shugaban ƙungiyar Tabital Pulaaku, ya ce akwai matakan da ya kamata a yi la'akari da su musamman akan batun rashin tsaro.
Dole ne sai mun haɗa kai da gwamnati, don ba za ka iya ka solving problem ɗin a matsayin ƙungiya ba. Dole ne sai an haɗa kai da gwamnati. A haɗa kai da gwamnati, muna kiran da state government ta jiha da kuma traditional rulers. Problem da ake samu yanzu, gwamnoni ba sa haɗa alaƙa da wannan traditional rulers ɗin. Su ne makiyaya suka sani tun zamani da tun kafin Turawa zuwa, sun san in su zo gari za su yi da magana da shi sarki ko mai jimilla, wanda shi zai sanar da su ga shi inda za su bi, ga inda za su bi.
Akwai dai wakilan ƙungiyoyin mata makiyaya da aka sanya su a cikin wannan sabon tsari wanda aka fara a yanzu. Hajiya Amina Kabir Bala ta ƙungiyar mata makiyaya ta bayyana ƙarfin gwiwar da suke da shi a wannan shirin.
Tsarin nan zai aiki saboda duk abin da aka ce wannan ƙungiya ce ta zaman mai zaman kanta, za ga an samu mafita a ciki, tunda shike ba harka ce ta gwamnati wanda kowa kawai ya zo ya fisgina shi ba. Wannan fa na ɗauko ne, ni ne ra'ayina na zo in yi. Ra'ayi ne wanda masu ra'ayi iri ɗaya suka yi haɗaka suka yi, wanda kuma suna so su ga ci gaba ne, shi yasa suka kawo wannan. Don haka wannan ne ke ba mu ƙarfin gwiwan cewa in dai aka shiga, insha Allahu za a samu mafita akan wannan harkar ne.
Wannan hali da ƙasar ta shiga dai na ga ƙoshi ga kwanan yunwa a fannin sana'ar kiwo, domin ƙasar da take da kashi 70 na shanun da ake da su a yankin Afirka ta Yamma da bisa kiyasi aka nuna cewa sun kai sama da miliyan 21. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya bari mu nufi ƙasar Ghana, inda ake ci gaba da nuna damuwa dangane da yadda ake kai wa 'yan jarida hare-hare.
Lamarin da aka bayyana a matsayin babbar barazana ga wato kiyaye haƙƙin 'yan jarida da ma 'yancin tofa albarkacin baki. Daga birnin Kumasi na ƙasar Ganar, wakilinmu Yusuf Abdulganiyu Inshola ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ana damuwa kan hare-hare da sunguma da ake kai wa 'yan jarida a Ghana. Kungiyar 'yan jarida ta Ghana ta soma bakinta a ciki, inda take kiran 'yan sanda da su yi gaggawan hukunta duk wanda ya kai wa dan jarida hari ko sunguma. Lamarin da masana suka ce babban barazana ne ga demokaradiyya. Cibiyar kare hakkin 'yan jarida, Media Foundation for West Africa, ta yi kira ga ma'aikatan 'yan sanda da su yi ƙoƙari wurin gurfanar da 'yan sanda da ke da hannu dangane da hari da sunguma da ake kai wa 'yan jarida. Shi kuwa Mamuda Abdullahi dan jarida ne, ya shaida wa DW cewa hare-hare da sunguma da ake kai wa 'yan jarida babban barazana ne ga aikin jarida.
Yin haka yana barin dan jarida bai samun dama ya fito ya gaya ma duniya ko ya sanar da duniya abin da ke faruwa. Dalilin wannan muna kiran gwamnati don Allah ta taimaka ma 'yan jaridu su samu incin kansu, su fito su yi magana, su tofa albarkacin bakin su kan ababen da ke faruwa a nan ƙasar Ghana. Hare-hare da sungume-sungume da ake yi wa 'yan jaridu gaskiya babban barazana ne a gare mu.
Sai dai a ɓangaren gwamnati, ministan yada labarai Kojo Oppong Nkrumah ya ce rashin jan kunni mai sanani ga maharan babban tannaki ne dangane da yaki da kiyaye hakkin 'yan jarida. Malam Nuhu Sani, mai yaki da kiyaye hakkin 'yan jarida, cewa ya yi laifin na gwamnati ne.
'Yan jarida, irin hare-haren da ake kai musu yau da kullum bai dace ba. In ka duba shugaban ƙasar Ghana, Nana Akufo-Addo, lawyer ne mai kare hakkin biladama, amma lokacin shi aka fi kai ma 'yan jaridu hari. Akwai dan jarida ma da ake ce mai Latif Anabila, 'yan sanda ne suka mai dukan kawo wuka. An yi bincike a kawo su, hawa yau ba yi an kawo su ba. Albarkacin faɗin baki ya yi karanci a kasan Ghana. In dan jarida zai faɗi wani abu, shi ya juya ya duba bayan shi wake zuwa.
Sai dai kungiyoyi masu zaman kansu na cewa 'yan jarida na fuskantar babban ƙalubale wurin gudanar da aikinsu. Yusuf Abdulganiyu Ishola, DW Hausa, Kumasi, Ghana.
To idan muka nufi Kamaru kwa, sauyi ko ɗumamar yanayi ya tilastawa wato mutane da dama a yankin arewa mai nisa ta ƙasar ƙauracewa gidajensu, yayin da a shekaru 2 ɗin da suka gabata kuma rikici kan samar da ruwa ya tilastawa dubbai yin ƙaura. Wani rahoto da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar, wato UNCHR, ya nunar da cewa waɗannan rigingimu sun yi sanadiyar mutuwar kimanin mutane 50 baya ga ƙona ƙauyuka da dama a yankin. Latifa Mustapha Ja'afar na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Rikici tsakanin masunta da manoma da kuma makiyaya a ɗaya ɓangaren ya ƙazanta Kamaru, inda kimanin mutane 10,000 suka tsere zuwa makwabciyar ƙasa Chadi, kana wasu 15,000 suke warwatsa a cikin ƙasar a sansanonin 'yan gudun hijira. Ahmad Buba makiyayi ne da ke kiwon shanunsa kusa da ƙauyen Bogo. A cewarsa bai san yadda zai yi ba, ganin cewa lokacin bazara ya fara da wuri a bana. Hakan dai ya sanya matsalar da yankin ya saba fuskanta duk shekara ta ta'azzara. Buba ya nunar da cewa a shekarun baya-bayan nan yanayi ba shi da tabbas, a cewarsa in ma a samu tsananin zafi ko fari ko kuma yanayin marka-marka. Ya ƙara da cewa
Population gure kam.
a lokacin bazara manoma da suke da ruwa a gefen gonakinsu ba sa barin mu mu kai dabbobinmu wajen domin su sha ruwa, sai dai mu je gulbi mu ɗebo musu ruwan da za su sha, ko kuma mu biya wasu mutane su zuƙo musu ruwan daga ƙarƙashin ƙasa.
Min njaha min jarna toon min jottina ndungu.
Shanun Buba dai na cin abin da ya sawwaƙa ne, inda shi da 'yan uwansa ke ganin ya kamata mahukunta su shiga cikin lamarin, kamar yadda yake cewa.
Jotta kam fuu na.
Idan matsalar sauyin yanayi ta ci gaba da kamari yadda muke fuskanta yanzu, ina ganin ya kamata gwamnati ta nemi hanyoyin taimaka mana. Ba za mu iya watsar da dabbobinmu ba, su muka fara gani da muka buɗe idanuwanmu bayan an haife mu. Kiwo ne kaɗai abin da za mu iya, sai dai muna fuskantar matsaloli wajen samun filayen kiwon, tilas sai gwamnati ta taimaka.
Kanjum ando sana'a ma.
Yawwa, banni.
Matsalar rashin ruwan dai ta zama silar afkuwar rikici, kuma Salli Sakim na daga cikin waɗanda rikicin manoma da masunta da kuma makiyaya a ɗaya ɓangaren ya tilasta musu yin ƙaura zuwa wannan sansani. Ga abin da yake cewa.
Oho, ndiyam man ɗo.
Masuntan yankinmu sun samar da gulbi domin yin kiwon kifi. Idan shanu suka je shan ruwa wurin sai sun yi barna, sai ruwan ya yi ta kwararewa, kifayen ciki su mutu. Waɗannan matsaloli ne suka rinka haifar da rikici tsakanin masunta da makiyayan.
Ɓe nanga bo bana ɓernde yiɗi, kanjum waɗi.
Hadija Kamsulum ta kusan kwashe shekaru 2 da yin hijira, cewarta ba za ta iya komawa gida ba. Ta ce, ban taɓa tunanin komawa ƙauyenmu ba, saboda duk lokacin da na tuna rikicin firgicewa nake. A shirye nake in ci gaba da zama a nan, ko da kuwa ba ni da abin da zan ci. Gara min zama a nan maimakon komawa ƙauyenmu. Mutanen dai sun samu mafaka, sai dai da gagarumin kalubalen sauyi ko ɗumamar yanayi da yankin ke ci gaba da fuskanta, lokaci kawai suke jira kafin tilasta sauya sheƙa. Kawo yanzu dai gwamnatin bata sanar da bayar da wani tallafin a zo a gani ga mutanen da ke sansanonin 'yan gudun hijirar ba, inda da dama ke fafutukar abin da za su ci. Kuma ga dukkan alamu wannan shine farkon yanayin bazara mafi tsayi da aka shiga ƙasar.
Rahoton Latifa Mustapha Ja'afar kenan, wanda ke zama cikamakin rahotannin da muka tanadar muku a shirin na wannan yammaci kenan. Sai dai kada ku manta, muna dakon ra'ayoyinku kan rahotannin da muka gabatar. Gaba kaɗan a cikin shirin, mutumin Hon wato Muntaka Ahiwa zai karanto wasu daga cikinsu. Kafin shirin ya ɗora, bari mu ɗan sarara.